An ce alhajjul akbar saboda shi yasa ake ce mata alhajjul akbar. Sai zance na uku wanda kuma aka ce a abin da yasa aka ce alhajjul akbar saboda watan manzala sallallahu alaihi wasallam ya halarci wani na shirka da Allah da kuma zalunci. To wannan shine mafi alkhairi gare ku. Amma idan kuka kau da kai, watan kuka ƙi karɓan gaskiya kuma kuka ƙi shiga addinin Allah, to ku sani fa ba za ku gudu wa azaban Allah ba, ba ku gagare Allah ba. Allah zai kama ku, da sannu Allah zai kama ku kuma zai ɗanɗana muku azabarsa. Allah ya ce wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim. Ka yi albishiri ga wayannan da suka kafirce, wayannan kafiran ka yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Kalman annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu a cikin makaranta ko wanda suka karanta galibi sun tafi zuwa haka, annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, da rufu'a na wa rasuluhu. Wa rasuluhu nan shi an yi masa rufu'a ne bisa isti'naf, mubtada ne sabo. Annallaha bari'un minal mushriki wa rasuluhu shi ma bari'un minal mushriki. An gane ko? Akwai kuma wayansu daga cikin makaranta wanda suke wajen alqurra as-sab'a, ba sa daga cikin makaranta guda bakwan nan, su kuma sun karanta annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulahu, ay annallaha wa rasulahu, kamar innallaha wa mala'ikatahu. Wannan wawin ta atsufi ne cewa Allah da manzonsa ba ruwansu da mushrikai. Waccan kuma karatu na farko, Allah ba ruwansa da mushrikai, manzonsa ma ba ruwansa da mushrikai. Har ma wayannan su ne fuskoki da suka halatta a karanta wa'annan ayoyi ta su. Akwai fuska na uku wanda yake ba ja'izi ba ne, bai halitta ba, ko bai halatta ba kai nake so na ce, kamar yadda malamai suke kawo wata kissa akan muhimmancin watan kiyaye ko kuma sanin watan harshe na larabci da kuma kiyaye wasullansa, yanda rashin ko kuma jirkita wasalinsa saboda rashin sanin yanda tsarin yake yakan jirkita ma'ana, ba ma jirkitawa mai sauƙi ba, jirkitawa ma mai muni. Yana daga cikin kissan da ake kawowa na cewa wani mutum ya zauna yana karatun Qur'ani mai girma, sai aka ji yana sai yana karatu. Sai ya ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi, haka ya ce. Bai ce wa rasuluhu ba, bai ce wa rasulahu ba, sai ya ce wa rasulihi. Wani balarabin ƙauye, tunda su suna amfani ne da salika, mutane ne wanda suke da fasaha, yana tafiya sai ya ji abinda wannan mai karatun yake karantawa, sai ya ce a to tunda Allah ya ce, dan abinda aya take faɗa yanda yake karanta ta, yadda ayan take cewa Allah ba ruwansa da mushrikai kuma ba ruwansa da manzonsa. Sai yake cewa a to ai ni ma wanda Allah ya ce ba ruwansa da shi, ni ma ba ruwansa da ni. Ba ruwa wanda Allah ya ce ba ruwansa da shi, ni ma ba ruwana da shi. Saboda wannan kasirar da ya ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi.
Sai ya atufin wa rasulihi akan mushriki. Allah ya ce wa bashirin ladina kafaru, kai albishir. Albishir wannan malamai suka ce tahakkum ne, ba'a ne. Albishiri ana yi ne ga labari wanda yake da daɗi. Za a yi wa mutum wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannati, shine abin da yake aka saba. Amma ya gudana a cikin harshen Larabci a yi ba'a. Watan wannan an ƙur'ani ya gudana ne bisa irin yadda harshen su Laraba yake. Wayansu kuma suka ce a wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim, kawai ka ba su labari. Ma'anan wannan bishara ita ce ba su labari, su wayannan kafirai ka ba su labari cewa akwai azaba mai raɗaɗi yana jiransu. To shin dukkansu ne gaba ɗaya suka shiga cikin wannan bara'a? Sai Allah ya yi togo, ya toge wasu daga cikinsu. Ya ce, illal ladina ahadtum min al-mushrikina thumma lam yanqusukum shay'a wa lam yudahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. An toge daga cikin wayannan da aka faɗa, aka ce an warware alkawari da su, an toge wasu, ma'ana an ware wasu ba sa cikin wannan hukuncin. Su ne wayannan mushrikai da suka yi alkawari da ku na wani lokaci wanda yake sun shiga akwai yarjejeniya tsakanin ku da su na wani lokaci, sannan kuma ba su ci amana ba, sannan ba su taimaki makiyanku a kanku ba. Wayannan kam su ku cika musu alkawarinsu har zuwa muddan da kuka haddade, ma'ana ku ci gaba da yarjejeniyan da yake tsakaninku da su har zuwa lokacin da kuka aji. Misali, kun ce akwai yarjejeniya tsakaninku na watanni 3 misali, to ku tafi, watan ku ci gaba da aiki da wannan yarjejeniyar har zuwa ƙarewar ƙarshen wannan watannin. Ya ce, ka sani Allah yana son masu jin tsoronsa, wanda suke watan bin umarninsa, kuma suke nisantan saba masa, kuma suke nisantan cin amana da wani wannan daga cikin ayyuka na sabo. Allah madaukakin sarki ya ƙara da cewa fa'idan salaha al-ashhurul hurum. Rana?
Rana.
Idan wa'innan, tunda Allah ya ce da farko fasihu fil ardi arba'ata ashhur, dama ai yanayin yarjejeniyan abinda aka faɗa cewa idan har akwai yarjejeniya da aka tabbatar, su wayannan ana maganan wanda suka ci amana kuma suka saba, idan akwai yarjejeniya misali ta watanni 4, to an ƙara musu watanni 4, daga nan shi kenan wannan yarjejeniyan ta ƙare. Idan ma babu yarjejeniya, to yanzu dai an ba da watanni 4. Bayan watanni 4, to shi kenan dukkan wani abu mai kama da yarjejeniya babu shi. Kuma daman yana daga cikin abin da yarjejeniyan ta ƙunsa cewa daga wannan shekara da aka sanar da yarjejeniyan cewa ba wani mushriki da aka yadda ya sake zuwa haji, kuma ba a yadda wani ya ce zai yi ɗawafi a Ka'aba tsirara ba. Allah ya ce idan wannan watan a Ɗan lokaci da aka ƙara, lokacin misali da ake cewa lokacin kamar an kame wuta, lokacin da ake watan a riƙe wuta ko kuma a dakatar da fada. Wai idan wayannan watanni da aka ba da daman cewa ana cikin aminci a cikinsu, idan watannin suka ƙare, watannin da aka ce su mushrikai suna cikin aminci, su yi yawo duk inda suka so a doron ƙasa, ba za a taɓa su ba, ba za a cutar da su ba. To idan wayannan watannin sun ƙare, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa to ku sanar da yaƙi akan maƙiyan Allah duk inda suke, sannan kuma ku datse su. Watan idan suka koda sun shiga maɓuyansu, to ku datse su yanda za ku hana su dukkan wani nau'i na jin daɗi, ko imma dai su miƙa wuya su sallama, ko kuma su fito su yi gaba da gaba da ku. Sannan ma ba ma datsewa ba, ku tsaya musu a kowane madakata, watan duk hanyoyinsu da kuka san suna bi, ku tare su a wannan wajen. Idan suka bar kafircinsu, suka lazamci, watan ma'ana suka shiga musulunci, suka lazimci shari'a na musulunci ta hanyar mai tsayar da sallah, ba da zakka, to ku bar su, ku rabu da su. Wayannan kada ku yaƙe su, sun zama ‘yan uwanku musulmai. Ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba ya koma ga Allah, mai yawan jin ƙai ne. Wannan fa ana magana ne akan kafirai waɗanda ake yaƙi da su. Amma ba haka ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a wata aya, yake cewa fa in i'tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum assalam fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Idan suka ware kansu a gefe kuma ba su yaƙe ku ba, watan suka tabbatar da zaman lafiya da aminci tsakaninsu da ku, wannan ba ku da daman ku yaƙe su. Sannan wata aya tana cewa wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yi yaƙi wajen ɗaukaka kalman Allah. Amma suwa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, wa'anda suke yaƙan ku. Wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Ku sani cewa inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ƙetare iyaka. Shi yasa kullum bayanin da ake mana a nan cewa a shi jihadi yana da tsari babba na musamman. Akwai babi nasa a cikin littattafai na fiqh da ƙa'idodinsa da sharuɗansa da abubuwansa da tsare-tsarensa. Ba haka kawai ake zuwa a farma mutane ko da ba musulmai ba ne a ce kawai an je yin jihadi. Wannan ya zama zalunci, ya zama ƙetare iyaka. Kuma Allah ya ce baya son masu ƙetare iyaka. Kamar yadda kuma aka faɗa cewa jihadi baya tabbata sai da imami, shugaba, wanda mutane suka yi masa bai'a, suka goyi bayansa, kuma adadi ba kaɗan ba na musulmai su suka yi masa bai'a. Sannan shi wannan imamin shi ne ya yi kira zuwa jihadin, sannan jihadin ya hau kan mutane.
Amma a ce 'yan jama'a kaɗan ko waɗansu 'yan gungu kaɗan su fito su ce za su yi jihadi ko kuma za su yaƙi mutane da sunan jihadi, kaga wannan yana daga cikin zalunci. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu ji aya na gaba tukunna. Wa in ahadun min al-mushrikeena istajarak.
قرأتها.
Na'am. Idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi kariyarka, ya nemi cikin wayanda ma mushrikan da aka ce an halatta zub da jininsu, wanda ma aka ce an halatta zub da jininsu, to kuma an halatta dukiyarsu ta zama ganima ga musulmai, to in ɗaya daga cikinsu ya nemi ka yi masa kariya ka amintar da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa ajir, ka ba shi kariya, ka amintar da shi, har ma saboda har ma watan wannan kariyar da ka basa da aminci da ka bashi ya zama watan dama ce da zai sa ya ji ƙur'ani kuma ya tsinkayi abin da yake cikin ƙur'ani na daga shari'a. Sannan idan lokacin zamansa ya ƙare, to ka kai shi, wana ka kai shi wajen da zai aminta, ka fitar da shi daga inda yake da haɗari har zuwa wajen da zai zama ya shiga aminci. Kuma ka ba shi dama ya zauna tare da kai ko cikin kariyarka saboda ya ji ƙur'ani, saboda ya zama a baya da wata hujja. Allah ya zama Allah watan hujjan Allah ta tabbata a kansa. Kada ya ce shi bai san ƙur'ani ba, bai samu daman jin abin da yake ciki ba, shi yasa bai zaɓi musulunci ba. Ka ba shi daman jin ƙur'ani ya ji abin da yake ciki na daga shari'a. Saboda me yasa Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamun? Su mushrikai watan mutane ne da suka jahilci hakikanin Islam, hakikanin musulunci da abubuwan da suke cikinsa na daga alkhairai. Da sun san watan amfanin musulunci a gare su, da ba za su zaɓi wani abu ba fiye da musulunci. Sannan hadisin da muka so mu kawo cewa watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wanda ya kashe kafiri na amana wanda ake akwai alkawari tsakaninsa da musulmai, to wannan mutumin ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ita kuma aljanna ana jin ƙanshinta watan tafiya na shekaru 40. Amma shi wannan ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Kaga mun an ce mutum ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ashe ba shi ba zancen shiga aljanna ba. Kuma ƙarƙashin wannan aya ta farko da muka faɗa, a nan malamai suka ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana idan aka kai yaƙi, ya hana a kashe, wato bisa dogaro da wannan ayan fa'ini tazalukum falam yuqatilukum ɗin kuma ga nassi na hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a kashe mace, ya hana a kashe watan yaro ko yarinya, ya hana a kashe tsoho mai shekaru da yawa, ya hana a kashe watan fada irin masu bauta wanda suke zaune a kanisa. Wannan duk kashe su ya haramta.
Haramun ne a kashe su. Sannan kuma game da zancen, har yanzu game da wannan, malamai sun fahimci cewa wajibi ne akan musulmai,
Na'am.
watan su amintar da mutanen da suke sun zo daga wata ƙasa wanda suke ba musulmai ba, wani abu ya kawo su, muddin dai ba, watan ba kawo musu hari suka yi ba, zuwa suka yi zuwa cikin aminci, zuwa na zaman lafiya, to dole ne su amintar da su. Su ne kaman watan jakadu na ƙasashe daban-daban da wakilai da suka zo daga sauran ƙasashe wanda suke su ba musulmai ba, kuma sun zo daga ƙasashen da ba musulmai ba, ba ƙasashen musulunci ba. Wayannan ma watan dole ne a amintar da su. Kaifa yakunu lil mushrikina?
Na'am.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، وأولئك هم المعتدون.
Na'am. Har yanzu dai bayanin da muke yi akan ita wannan suratul Tauba tana bayani ne akan wata marhala, wani yanayi da musulmai suka samu kansu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da kuma tana magana ne har yanzu a irin hali da musulmai za su iya samun kansu a ciki hatta a wannan zamani. Misali, kamar abin da yake faruwa a Falasɗin da Lebanon da sauran ƙasashe na musulmai wanda suke fama da hari da ta'addanci daga manya-manyan ƙasashe na kafirai kamar ƙasar Yahud. To, a nan Allah madaukakin sarki yake cewa, yaya za a ce, ko kuma bai kamata ma a yi maganan cewa akwai wani alkawari tsakanin Allah da manzonsa ta ɓangare ɗaya da kuma mushrikai ba. Ma'ana ba wani zancen alkawari tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wayannan mushrikai. Ba zance, dukkan wani alkawari da aka yi shi an warware shi.
Na'am.
Sai dai illa alladhina ahadtum inda almasjidil haram, sai dai wanda aka yi alkawari da su watan a sulhul Hudaybiyya. Wayannan su ma an toge su. A nan malamai sun yi ƙarin bayani suka ce wannan ana ishara ne zuwa wata ƙabila da ake ce musu Banu Damra.
Na'am.
Su ne ake magana su. To, famastaqamu lakum fastaqimu lahum.
Na'am.
Wata muddin dai suka cika muku alkawari, sharaɗin wayannan su wayannan mutane an toge su daga cikin wayancan. Su ma idan dai har suka cika alkawarin da yake tsakaninku da su, ba su karya alkawari ba, to kuma ku cika musu alkawari, kada ku karya alkawarin da yake tsakaninku da su.
Ma'ana, wannan alkawarin da yake tsakaninku da su, ku tabbatar da shi. Dan Allah madaukakin sarki yana son masu jin tsoronsa wanda suke sifantuwa da cika alkawari. Dan cika alkawari yana daga cikin alamomi na tsoron Allah.
Na'am.
Kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Su wayannan mushrikai fa lamarinsu shine kaman haka. Suna riko da alkawari ne idan suka ga an fi ƙarfinsu. Misali, sun yi alkawari da ku ba za su kai muku hari ba, to kuma sun san sakamakon kai muku hari. Idan suka kai muku hari sau ɗaya, ramuwar da za ku yi tana da raɗaɗi. To a lokacin za ka ga sun yi aiki da yarjejeniyan da yake tsakaninku da su. Saboda haka tsoron abin da zai, wato tsoron ramuwar da za ku yi, sai ya sa su kame daga kai muku hari. Sai ku zaci cewa ƙoƙari suke na su cika alƙawari, amma a hakikanin zance ba sifansu ne cika alƙawari ba. Suna cika alƙawari ne idan suka ga ba su da ƙarfi. Amma misalin inda ba sa cika alkawari yayin da suke da ƙarfi shine kamar misalin abin da yake faruwa a Falastin da tsakanin Yahudawa da mujahidai da suke ƙasan Falastin. Sau tari za a zo a yi agreement, a yi alkawari, a yi yarjejeniya, to amma da yake su watan Yahudawa su suke da kaya na yaƙi na zamani, kuma suna samun taimako daga manya-manyan ƙasashe masu goyon bayansu. Za ka ga daga ana yin alkawari yau, ana yin yarjejeniya, amma za ka ga kwana ɗaya sun warware wannan alkawarin. Saboda haka wannan halinsu ne duk haka. Su ma wa'annan mushrikai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan suka ga cewa ko suka fahimci su ne suke da ƙarfi akan muminai, to ba ruwansu da zumunci, ba ruwansu da alkawari. Saboda haka kada abin da suke, irin mu'amalar da suke muku lokacin tsoro, kada wannan ya ruɗe ku, kada ku yadda da su. Ku sani cewa su watan abin da suke faɗa da harshensu na daga zance mai daɗi, zance wanda yake mai zaƙi, sukan gaya muku kalmomi masu daɗi a baki. To wannan saɓanin abin da yake cikin zuciyarsu. Kuma yawancinsu watan mutane ne da suke sun fita daga bin Allah. Mutane ne fasikai, ba masu bin Allah ba. Saboda haka wannan shi yasa ba za ku taɓa tsammanin su da cika alkawari ba. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalilan fasaddu an sabilihi innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sun musanya, watan sai ya kamanta su da masu ciniki. Watan ɗan abin da za su samu, ɗan abin duniya wanda yake ɗan kaɗan ne in ka kwatanta shi da abin da mutum zai samu a lahira. Sun zaɓi wannan duniya ‘yar ƙarama wadda take ƙararriya a kan lahira wadda take da girma Kuma ba ta da iyaka, ba ta da lokacin ƙarewa, sai illa ma sha Allah. Shi za ka ce sai aka yi amfani da lafazin kaman shira, albai'u wa shira, kaman watan su sun sayar da abin da suke da shi. Misali, sun sayar da abu mai amfani, suka sayo abu mara amfani. Watan sun musanya ayoyin Allah da ɗan abu na duniya. Wannan ya sa suka kawo da kai ga barin gaskiya. Ba su ma tsaya a haka ba, suna daƙare mutane, suna hana mutane shiga addinin Allah. Dukkanmu mun ji labarin, mun ji kissosi abubuwan da suka faru a farkon musulunci, na daga yadda aka dinga azabtar da mutane da suka karɓi musulunci. Muna da mun ji kissa nan, an sha karanta mana kissa ta Ammar bin Yasir, da shi Ammar ɗin da mahaifinsa da mahaifiyarsa, yadda ita mahaifiyarsa ta zama ita ce farkon shahida a cikin musulunci, da kuma kissa na su Bilal, irin mutane da aka azabtar da su a farkon musulunci. Wannan aiki da suke aikatawa lalle hakika ya munana, kuma watan muninsa ya kai matuƙa. Wayannan mushrikai ba su da aiki sai yaƙantar musulunci da kuma musulmai. Ba ruwansu da zumunci, ba ruwansu da alkawari. Aikinsu shine kawai ta'addanci da zalunci. Amma Allah madaukakin sarki yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wayannan mushrikai da ake ta magana akan su, qara'ata?
Na'am. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. Su wa'innan wanda suke yaƙan kunnan, idan suka kame ga barin watan wa'innan ayyuka na ta'addanci da suke yi, kuma suka kame daga bautan wani Allah, suka furta kalma ta watan shahada, kuma suka lazamci shari'ar musulunci, ma'ana ta hanyar tsayar da sallah da ba da zakka, to sun zama ‘yan uwanku a cikin addini. Ba ku ba yaƙansu.
Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin sira cewa duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ghazwa, idan ya tinkari gari, to zai ce a saurara a gani mutanen nan da za a kai musu hari musulmai ne ko ba musulmai ba. Abinda ya za a yi a saurara shine za a jira lokacin sallah yayi a ji. Idan har sun kira sallah, to wayannan musulmai ne, saboda haka shikenan sai a kame ga yakansu. Shi yasa a nan ma Allah yake cewa idan sun tuba, sun tsayar da sallah, sun ba da zakka, wayannan sun zama ƴan uwanku addini, ba ku ba yakantarsu. Saboda haka ba hujja a nan na yaƙan mutumin da yake sallah dan kawai watan ka yaƙe shi dan kawai ka saba da shi a cikin wata fahimta. Allah yana cewa muna yin bayanin ayoyin nan, muna fito da komai dalla-dalla, muna wawware abubuwa ɗaya bayan ɗaya, liqaumin ya'lamun, saboda mutane su saurara su ji kuma su amfana da abin da yake cikin ayoyin. Allah ya ce wa innaka zu aymanahum, idan su wayannan mushrikai suka warware alƙawuran da aka tufka tsakaninsu da muminai, kuma suka fito fili suka yi suka a addinin musulunci, to wayannan kuna da daman ku yaƙe su, kuna da daman ku yaƙe su, don su sun zama shugabanni ne na ɓata, ba su da alkawari, ba sa kula da alkawari, ba sa kula da zumunci. Ku yaƙe su har sai sun kame gabarin kafircinsu kuma da ƙiyayyen da suke wa musulunci, har sai ƙiyayyen ya kai ƙarshe. Allah ya ce ala tuqatiluna qauman, ma'ana a nan kada ku yi taraddudi, kada ku kai kawo, kada ku yi shakka wajen yakan wa'annan mutane da suka warware alƙawuransu, wanda kuma suka yi ƙoƙari wajen tilastawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fita daga Makka ya yi hijira. Wayannan mutane kada ku sassauta musu, kada ku yi musu da sauƙi. Don me yasa? To ai su ne ma suka fara, su suka fara, su ne suka fara cutan ku, kamar yadda aka sha karantawa mana a nan dukkan watan yaƙuƙunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a farkon musulunci duka difa'an anin nafs, yayi su ne don kare kai daga harin da su mushrikan suka kawo ko kuma suke niyan kawowa. Yaƙi na Badar, yaƙi na Uhud da sauransu, duk an karanta mana kissosin a wannan waje. Yanzu Allah ya ce za ku ji tsoronsu ko kuma kuna jin tsoron haɗuwa da su a yaƙi? Allah shi ne mafi cancanta da ku ji tsoronsa in dai kun tabbata cewa ku muminai, shi Allah shi ne ya kamata a ce kun ji tsoronsa, ku bi lamarinsa, ba wa'yansu ba. Allah ya ce qatiluhum yu'adhibhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Ubangiji ya ce ya ku muminai, ku yaƙi. Kaga kalman yaƙi yana nufin ba ku kashe ba. Ka gane ko? Dan in kace ku kashe mutane ne kawai za ku je ku far musu.
Amma an ce yaƙi ne, kana yi ne da wanda yake abokin gaba, shi ma yana da makami ya tunkaro ka, kai ma kana da makami da za ka yaƙe shi. Amma an kace kawai ku kashe, to kuma kana nufin cewa kawai kawai mutum ne zaka je ka same shi bai da makami, kawai zaka kashe shi. Saboda haka ya ce ku yaƙi maƙiya na Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala zai azabta su ta hanyar da hannu. Wannan yaƙansu da za ku yi da kuma azabtar da su da kuke yi, ba ku ne kuke azabtar da su a haƙiƙa ba. Allah shi ne yake azabtar da su, da Allah shi yake azabtar da su, amma ku ɗin watan ku ne tools, ku ne kayayyakin aiki. Allah ya, kamar yadda Allah yake da daman ya sauko da azaba ta sama haka, ya duro, ya sauko da azaba ya dirar da ita ga mutane, ko azaba ta sama ko ta ƙasa ko ta kowane irin nau'i, haka kuma yake da daman ya azabta mutane ta hanyar waɗansu mutane. Saboda haka yaƙansu da kuke yi watan azaba ne da Allah yake ɗanɗana musu, kuma Allah yana ƙasƙanta su ta hanyar karya su da kunyata su, kuma yana taimakanku a kansu, kuma yana ɗaukaka kalmarsa. Sannan zai sa damuwa da baƙin ciki da yake cikin zuciyarku ya tafi idan kuka ga watan sun kare. Ma'ana idan kuka ga watan jama'a na mushrikai, watan jama'a ta rushe, ta tarwatse. Ubangiji subhanahu wataala zai tafiyantar da damuwa da kunci da yake cikin zukatan mu'minai. Sannan sai Allah yake cewa wa yatubu Allahu ala man yasha. Sannan Allah da yake shi mai yawan karɓan tuba ne, to yana karɓan tuban wanda ya tuba daga cikin wa'annan kangararru, yakan karɓi tuban wanda ya ga dama daga cikinsu. Allah shi masani ne da gaskiyan mai tuba, kuma gwani ne cikin ayyukansa da watan yanda yake tsara lamuransa da ayyukansa da yanda yake shimfiɗa shari'arsa ga bayansa. To alhamdulillahi, ina ganin insha Allah a nan za mu kwana. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu da abubuwan da muka ji, kuma ya karɓi watan ibadun da muke yi a wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma, na daga nafilfulu, salloli da muke yi, da karatun Alkur'ani da muke yi, da sadakoki da ake yi, da sada zumunci da ake yi, da dukkan wani aiki na alkhairi da bayi suke yi a wannan wata don neman kusanci da neman yarda ga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duka ya karɓi wayannan ayyuka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.